A rahoton da muke da shi, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu yanzun nan ne a Nijar aka kama kilo 208 wato na hodar Iblis a Zindar, inda yanzu aka cafke mutum takwas. Kafin mu kawo muku labarin, za mu so ku danna mana subscribe, ku mana liking, ku mana farcaje ɗin wannan bidiyo. Lallai hukumomin yaƙi da miyagun ƙwayoyi, wato ORTIS, wato reshen da za ta samu nasarar wato kama wato mutane, inda ta kama kilogram har na wato hodar Iblis 260 da aka ɓoye shi cikin wata babbar mota da ta fito daga Accra, wato ƙasar Ghana. Lallai rahotanni sun nuna cewa wannan wato haramtacciyar kaya wato ta ƙunshi tubali har guda 233 wato na bricks na hodar Iblis, wanda akan ya taimaka wajen wato bankaɗo wata babbar hanyar wato safarar miyagun ƙwayoyi da ta shafi wato ƙasashe da dama na yankin yammacin Afirka. Wato a yayin wannan aiki an kama mutane takwas 'yan ƙasar Nijar da ake zargi da hannu a cikin lamarin, sai dai babban abin da ake zargi da jagorantar wannan ƙungiyar wani ɗan wato ƙasar Mali da ke wato fuskantar wato sammacin kama shi aka yi a ƙasa, har yanzu yana tsare kuma ana ci gaba da wato neman sa. Lallai hukumar ta gabatar da wannan hodar Iblis ga manema labarai a yau yau ɗin nan wato a ofishin ORTIS. Lallai wannan abu Darmi Abdurrahman Tchiani yana so ya ga cewa irin waɗannan abubuwan duk yanzu sun kau a Nijar ɗin, inda za ake so a tsaftace Nijar ɗin wajen shigowa da miyagun ƙwayoyi da kuma sauran irin abubuwan. Ana umartar jama'a da su yi hattara da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, su guji irin waɗannan abubuwa na laifi da ake shigowa da shi, musamman ma mutanen Nijar. Sannan kuma an ja kunnen jama'a cewa su daina haɗa baki da wasu mutane na wasu ƙasashe ana safarar irin waɗannan miyagun ƙwayoyi da dai sauransu, saboda duk wanda aka kama akwai doka mai tsanani a kansa. To Allah ya sa dai mu dace, Allah ka ba mu yadda za mu yi Nijar ɗinmu, Allah ka zaunar mana da ita lafiya da dai sauransu. Allah ya sa mu dace, amin summa amin.